Kamar yadda ɗazu na alƙawaranta cewa in Allah ya yarda zan zo in ɗan mana tambihi ko mu ɗan yi wata 'yan mangara zuwa ga 'yan Tatsine. So, kamar yadda za ku ga title ɗin shine maja ta watse tsakanin 'yan Tatsine da kuma wa da kuma 'yan dariƙa. Aikin Allah kenan. To dama Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Allah ce za mu watsa wannan taron kuma za su juya a guje, ba za su taɓa yin nasara akan gaskiya ba. To har kullum abin da muke faɗa shine, kullum abin da muke faɗa shine, duk wani taro da za a yi to ya zama taro ne ake yi shi akan gaskiya. Duk wani haɗin kai da za a yi idan ba akan gaskiya ba ne, ka rubuta ka aje. Wannan haɗin kan sai an zo an waye gari ya rushe. Duk wani abin da kake tunanin zai haɗa kan mutane koma bayan wato ainihin Alkur'ani da sunnan manzon Allah ne. Shi yasa za mu ga su kansu 'yan Tatsine sun fi kowa rabuwa. Ban taɓa ganin wata firak da suka fi kowa rabuwa irin 'yan Tatsine ba. Me yasa? Duk yadda kake ganin akwai rabuwa tsakaninmu Ahlus sunna, tsakanin 'yan dariƙa, wallahi tallahi 'yan Tatsine sun fi mu rabuwa. Dan da zaka kasa 'yan Tatsine sun rabu sun kai giza kusan 10. Dan daga cikinsu akwai wanda kwata-kwata ba sa sallah. Daga cikinsu akwai wanda suna yin sallah sau ɗaya ne a rana. Daga cikinsu akwai wanda suna sallah sau biyu. Daga cikinsu akwai wanda in suna sallan ba sa yin wato ainihin sallama. Duka irin waɗannan zaka same su a cikin 'yan Tatsine, wanda za a ga sashe ba su yadda da shashe ba. Shi yasa Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Sai ce minal ladhina farraqu dinahum, sai ce wa kanu shi'a. Allah sai ce kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce ku dawo zuwa ga Allah kuma ku ji tsoron Allah, kar ku zama cikin sahun mushrikai. Allah ya ce minal ladhina farraqu dinahum, daga cikin wa'inda suka raba addinin su. Allah sai ce wa kanu shi'a, suka zama jama'a jama'a. Sai zama na cewa kullu hizbin bima ladayhim farihun. Yadda za mu fahimta cewa Allah da ya tashi haɗa kanmu, sai ya haɗa kanmu akan Alkur'ani mai girma. Sai ya zama Kur'ani ɗaya Allah ya sauko mana da shi. Na biyu sai ya zama na cewa wato ainihin annabi ɗaya ya aiko mana. Na uku sai ya sanya mana alƙiblan mu ta zama shine Ka'aba, kowane musulmi in zai sallah nan zai kalla. To wannan idan ka duba wayannan abubuwa guda uku, to Allah ya yi nufin ya haɗa kan musulmi ne, ya aiko su ɗaya, ya zama na ɗaya za a yi. Alkur'ani ƙwaya ɗaya ita kaɗai za a bi. Manzon Allah shine manzo ƙwaya ɗaya da Allah ya aiko mana, shi kaɗai za a bi. Alƙibla ita ce Ka'aba, ita kaɗai za a kalla a yi sallah Allah ya karɓa. So duk wani musulmi, sawa'un ya kira kansa musulmi na gaskiya ko ba na gaskiya ba, dole idan zai sallah ne yake kallo. To za mu iya fahimtar wannan. To yanzu wannan maja da aka yi tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da kuma wa da kuma 'yan ɗarika domin a yaƙi 'yan Izala, wanda shi ɗan Tatsine Masussuka wayo yawa 'yan ɗarika da a wanda yake cewa zai yi ritaya, to ashe su 'yan ɗarika yake shirin yi wa ritaya, ba Ahlus sunna ba. Wanda yasa 'yan ɗarikan tun wancan lokaci muke wato ainihin kira gare su kan cewa lalle su yi taka tsantsan. Amma kafin in kai ga don wajen, menene matsayin 'yan ɗarika a wajenmu, kuma menene matsayin 'yan Tatsine a wajenmu? Matsayinsu ba ɗaya ba ne. Kamar yadda matsayin 'yan Shi'a a wajenmu da 'yan ɗarika ba ɗaya ba ne. Matsayin ɗan ɗarika a dukkanin a wajenmu mu Ahlus sunna, wato kalma wato a dunkule matsayin 'yan ɗarika a wajenmu musulmai ne. Yaya aka yi muka yadda cewa 'yan ɗarika musulmai ne? Saboda sun yadda da Kur'ani mai girma, sannan sun yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi suke yin addini. Duk da kasantuwa ana samun sabanin fahimta akan nasoshin da yadda suke ɗaukan fahimtar su. To kaga a ta nan wajen wannan daban, amma a jumullance in ɗariƙa musulmai ne, eh musulmai ne bisa wannan ka'idar ta yadda da Alkur'ani da sunna. Amma wannan ba zai hana Wani idan ya bayyana cikin 'yan ɗariƙa ya ce kowa Allah ba ne, mu ce arne ne. A taƙaice, mu a dunkule ba mu cewa dukkan 'yan ɗariƙa kafirai ne. Amma wanda ya bayyana da kafirci a cikinsu ɗaya ɗayansa shi za mu hukunci, ba dukkan 'yan ɗariƙa ba. Sannan ba ma ɗaukansa a matsayin yana wakiltan ɗariƙa gaba ɗaya akan kafircin da ya bayyana. Misali kamar irin su ɗan anti, duk da kasantuwan abin da ɗan anti yake yi yana nan a jibge a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass. To amma abin da ya hana mu wa jumullan ɗariƙa gaba ɗaya hukunci, saboda suna ɗaukan abin da tawili. Idan sun zo suna ɗaukan tawili kan kuma duk mutumin da ya ɗauki tawili, to baka kafirta shi kai tsaye. Sai dai ya rage naka ka ce wai muna kafirta yan ɗariƙa, to daga nan sai ka fara bincike game da shin yayi kafircin aka kafirta shi ko bai kafirci ba ne aka kafirta shi. Domin da dama abin da kuke cewa kuna kafirta musulmi, amma baka cewa musulmai na yin shirka. Dole idan ka ce ana kafirta musulmi, to dole ka waiwayo gefe guda cewa ana samun musulmai suna yin shirka. To idan har an samu shirka, to za a samu kafirtawa. Idan an samu ridda, to za a samu kafirtawa. Idan mutum ya yi aikin da ya warware musuluncinsa, to dole kafirtawa zai biyo baya. Domin ka ba wani ya fara kafirtawa ba, Allah shi ya fara kafirtawa. Domin Allah ne da kansa ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam. Lalle wa'inda suka ce Allah shine dan Annabi Isa dan Maryam sun kafirta. Lalle wa'inda suka ce Allah ɗayan uku sun kafirta. To sai wani ya zo ya ce Allah, sai wani ya zo ya ce dukkanin kowa Allah ne. To wanda ya zo ya ce kowa Allah ne, to kaga kenan idan ka ce ba kafiri ba ne, to zaka iya cewa wanda ya ce Allah uku ma ba kafiri ba ne, domin shi wanda ya ce Allah uku ma ya takaita akan uku. To shi wannan ma biya ma fi uku, ya ce kowa zai iya zama Allah. Kuma a cikin yan dariƙa suke. Kafin ma mu mu kafirta su, Shehu Dahiru Bauchi ya ce duk wanda ya ce kowa Allah ne ya kafirta. Da saboda haka wannan shine matsayin yan ɗariƙa a wajenmu, mu yan izala, mu Ahlus sunna, mu salafiyya. To a taƙaice kaga jumullan yan ɗariƙa gaba ɗaya a wajenmu musulmi ne. To shi yasa ma har muke ganin cewa bai dace da ɗan ɗariƙa mai hankali ba ya je ya haɗa kai da wanda shi kwata-kwata bai yarda ma annabi ya taɓa magana ba. To wannan shine. Kuma wannan fahimtar ba tun yau aka fara ba, ba sai da Masussuka ya bayyana, Ɗan Tatsine Masussuka ya bayyana aka fara ba. A tun da jimawa haka ake kai cewa mu mun yarda yan ɗariƙa musulmai ne, kuma ba ma kafirta duk wani musulmi mai kallon gabas. Amma ko shakka babu, duk wanda kafircin shi ya bayyana, to za mu kafirta shi. To wannan kaji matsayin mu kenan akan yan ɗariƙa. To ɗaya kenan. Sai kuma yan shi'a. Shin yan shi'a musulmai ne a wajen mu? Eh, to wannan bitafsil, wasu da muke gani akwai wanda muke wa kallon musulmi, akwai wanda ba mu kallon musulmi. Amma bil jumlati, idan ɗan shi'a laifinsa kawai shine zagin sahabbai, ba yi da wani itikadi na kafirci, to wannan wajen mu musulmi ne, amma sai dai fasikin musulmi. Amma idan ɗan shi'an da ya zo ya bayyana cewa Qur'ani bai cika ba, kamar yadda kwanan nan wani ɗan shi'a ya bayyana ya da'awar cewa Qur'ani bata cika ba, ko kuma ɗan shi'an da ya zo ya bayyana yake kafirta sahabbai, ko kuma yake tabbatar da Nana Aisha ta yi zina bayan Qur'ani ya wanke ta, to wannan ɗan shi'a yana iya zama arne muddan an mai jawabi ya ƙi ya dawo daga wannan fahimta da yake kai. Amma a jumla gaba ɗaya ɗan shi'a yana cikin firka ta musulmai. To Ɗan Tatsine fa, shin Ɗan Tatsine musulmi ne wanda yake da'awar bai ma yarda da kwata-kwata akwai hadisin manzo Allah ba? Wannan ba musulmi ba ne. Me dalilin da yasa ba mai yarda Yan Tatsine musulmai ba ne? Saboda dalilin da yasa ba mai yarda Yan Tatsine musulmai ba ne shine su sun kafirce wa wani shashe na wahayi, sun kafirce ma wani ɓangare nawa na wahayi. Me yasa? Saboda sun ɗauki Qur'ani sun ce ba su yarda manzo Allah ya musu jawabi ba, sai dai malaman su su musu jawabi. Kuma za mu zo kan wannan matakin da za mu zo mu kawo misalai akai. Su sun ce a'a, su ƙarya aka musu, annabi yayi jawabi, annabi yayi jawabi. Sai muke cewa su nuna mana jawabin manzon Allah. To yau in Allah ya da zan muku gwari gwari, domin magana wasu lokuta suna zuwa muku ne a dunkule, amma yau insha Allah ta'ala zan yi gwari gwari game da abin da ya shafi shin annabi, shin da suka ce annabi ya fassara Qur'ani, to ina fassaran yake? Za mu ɗauko wasu ayoyi kuma za mu ƙalubalanci 'Yan Tatsine a kai su nuna mana fassarar manzon Allah akan wayannan ayoyi. Idan babu, to ya tabbata cewa sun kafirce wa fassaran annabi, sun kawo tasu fassaran. To bari mu koma kan asalin topic namu kafin mu zo kan wannan. Maja ta watse. Shin menene yasa Ɗan Tatsine Masussuka yake tsoron matsewan maja? Menene kuma yasa ɗalibansa su kuma ba sa tsoron matsewan maja? Ɗan Masussuka yana tsoron maja ta watse, amma kuma ɗalibansa su ba sa tsoron maja ta watse. Me yasa? To a nan ya kamata ka ɗora question mark. Domin me?
Duk wani dalili da zai sa a fusata ɗan Tatsine Masussuka ya mangari 'yan ɗariƙa sun fayi. Domin Malam Janaidu da kuma Malam me sunan shi, akwai manyan malamai irin su Malam Arzai cikin malaman ɗariƙa, akwai su dukkan su gaba ɗaya. Wa'innan malaman sun fito sun nuna cewa ba sa tare da ɗan Tatsine Masussuka akan warware hadisan manzon Allah, amma fa sun gode da girmama su da yake da kuma girmama shehunansu. Amma ba fa tukuici kamar yadda Malam Janaidu Bauchi ya faɗa, yace tukuicin girmama shehunan mu ba shine mu miƙa maka hadisan manzon Allah ka rushe ta ba. Wanda a yau kwanan nan Malam Janaidu ya yi baƙin jini a wajen wa? A wajen wato ainihin 'yan Tatsine da kuma 'yan ɗariƙa 'yan uwansa wanda suke goyon bayan Masussuka dan yana zagin 'yan izala. Shin a matsayinka na ɗan ɗariƙa da kake jin daɗin mangaran da Masussuka yake wa ahlus sunna, kana tunanin cewa yana taimakon ku ne? A lalle ya kamata ka sake tunani. Domin da taimakon ku yake yi, to ba zai rushe hadisan manzo Allah ba, domin da shi Shehu Ibrahim ya rubuta littattafansa da kuma shi Shehu Tijjani ya rubuta littafinsa Jawahirul Ma'ani. Duk za mu ga hadisan Bukhari a cikin wa'innan littafan. Wa'inda littafan suna nan da na manta ban fito da su ba, so amma akwai yiwuwan Allah da zuwa anjima in karatun yayi nisa zan ɗauko su nuna muku shi. To ya aka yi? Bari mu koma mu ɗauko sautin ɗan Tatsine Masussuka a inda yau ya sake ɗauko wannan karatun yana wa mabiyan shi gargaɗi kan cewa su yi a hankali kar majan nan ta rushe. Bari mu koma, jama'a ku yi mana sharing ɗin wannan karatun dan Allah. Daga cikin gudunmawar da za ku yi shine ku yada wannan karatu, sannan ku yi sharing ɗinsa har ya isa inda ya kamata ya isa. Amma yanzu bari in koma in ɗauko mana shi yanzu wannan wato sanarwar da ɗan Tatsine Masussuka ya wato ainihin sake a shafinsa, wanda ya yi ta kwanaki sai ya sake yin posting ɗin shi a shafinsa yana cewa wai tini zuwa ga 'yan uwa. Wanda daga cikin raddin da ɗan wato shi Malam Junaidu yake musu, wanda ya ba su haushi har ma sun kai matakin da suna mishi barazana, suna kuma mayar da martani kan cewa me lalle fa ya ba a hankali, za su ɗauki mataki, za su yi kaza, za su yi kaza. To ɗan Tatsine Masussuka, bari mu zo mu duba ga nan abin da ya faɗa.
Kyakkyawar shaida cewa mutane ne masu son zaman lafiya, ‘'yan ɗariƙa kenan. To mu a tafiya Alƙur'ani babu butulci. Ko da a ce an ga wani ya kafa hotona yana zagina, saboda na ga akwai wasu daga cikin matasanmu masu bin Ƙur'ani sun fara yin martani. To na farko, ga dukkan ɗalibai waɗanda in dai ina da mutuncin da za su iya sauraren magana ta in na faɗi, to ina son su ja layi, mu sa gaba ga yi ma masu fitinannun nan ritaya, masu kai iyayen annabi wuta. Domin su ‘'yan ɗariƙa tsakaninmu da su, kamar yadda na ce, akwai bambancin aƙida, ba aƙidan mu ɗaya ba, amma akwai mutunta juna, akwai darata juna, kuma ba za mu yadda mu ɓata zumuncin da ke akwai tsakaninmu ba. Kuma aƙida kowa da tashi. Tun da muke duniya sun san aƙidan mu daban, mun san tasu daban, amma mutunta juna yana nan. Saboda haka dukkan mutumin da aka ga ya kafa hoto na ya zage ni, to ina so in gaya muku cewa ya ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi. Allah ya ƙara ma Shehu lafiya, kuma ina fata ya zama wannan magana ita ce ta ƙarshe da zan ja layi akan abu. Duk wani ɗalibin mu, in dai ina da mutuncin da zan gaya mai ya ji, to ya ja layi kan wannan abu. Mu ci gaba da abun da ke gaban mu. Duk wanda ya zama asalin tushen su ba su kafirta ku ba, kuma sun yadda ana zaman lafiya ana mu'amala, to ba magana ka kafa hoton wani kuma ka zage shi. Ina fata an gane. Kada dan wani mutum a gefe yayi wani abu wanda shi ba da bakin kowa ya je ya yi shi ba, shi tsinke shi ya zo ya yi, to kakka biye ka ce duk zumuncin da ke akwai da zaman lafiya da auratayya da kyakkyawan mu'amala a ce za a rusa ta. Amma wanda dama shi ya riga ya ce maka kai kafiri ne, ya ce bai yarda kwata kwata komi babu mutunci ko ɗaya, annabin ma da ya kawo Qur'anin ya ce iyayen shi yan wuta ne. To wannan dole kai ƙoƙari ka gyara mashi zama, shi ma ba kiyayya bace ko gaba, a gyara mashi.
To yanzu kun ga wannan shine matsayin ɗan Tatsine Masussuka dangane da 'yan dariƙan da suke masa martani. To a matsayinka na mai hankali sai ka fahimci cewa ba dan addini ɗan Tatsine Masussuka yake raddi zuwa ga malaman sunna ko ga hadisai ba, sai dan ya tara jama'a kuma ya kwashi jama'a ko ya sa musulmai shakku game da addininsu. Su kuma waɗanda suke mawa waɗanda su kuma mabiya Masussuka da shi Masussuka ke jan hankalinsu, yake musu gargaɗi yana cewa in dai suna ganin shi da mutunci ya daina, su daina yi wa irin su Junaidu martani. Duk wani ɗan ɗariƙa da zai musu martani to su rabu da shi, wannan ɗan ɗariƙan ya ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi. Su kuma wayannan mutane irin su MB da sauransu sun ƙi aminta da wannan dokan da Ɗan Tatsine Masussuka ya gindaya masa. Kun san me dalili? Dalilin guda ɗaya ne. Irin su MB da ire-iren su waɗanda suka ɗauki aƙidan Tatsine a matsayin aƙida ba kwangila ba. Domin ka san yanzu abin ya kasu gida biyu: akwai Tatsine kwangila, akwai Tatsine aƙida. Su dama wa'annan tun kafin zuwan Ɗan Tatsine Masussuka suna addinin su da fahimtar su, mun san su tun da jimawa. Su ba wani ya ba su kwangila ba, suna yin addinin su ne bisa fahimtar su, ba su yarda da hadisai ba, kuma suna yin wannan ne bisa best of their understanding, best of understanding da suke da shi akan addini, wanda wasu su da dama idan an zo an musu wa'azi an fahimtar da su, suna dawo su tuba. To wa'innan su ne 'yan Tatsine aƙida, wanda ba ruwansu da kowa, ba su damu da duk wanda zai goya musu baya ba ko wanda zai zo ya zage su. Su dai sun fahimci abin a haka ne. Amma shi Ɗan Tatsine Masussuka Ɗan Tatsine ne kwangila, saboda yana ganin cewa duk wani abin da za a mishi, in dai har zai bayi zuwa ga rusa kwangilansa, to kar a tanka ma wannan abin, domin gwamma ya kiyaye kwangilansa da ya je ya biye musu a rusa wannan kwangila. Da haka bai damu da duk wani cin mutunci da duk wani zagi da 'yan dariƙa za su masa ba, saboda idan ya tanka, to wannan kwangilan da ya ɗauko na rarumar mutane, ya kwashi jama'a daga cikinsu ya mai da su 'yan Tatsine, to wannan abin ya tsaya. Su kuma waɗancan da suka ɗauke Tatsine aƙida ba su damu da yawan jama'a ba, su dai kawai suna yin abu ne based of their understanding, tsakaninsu da Allah ne. Tsaka wani yana yin wannan tatsinan ne iya fahimta shi cewa ita ce gaskiya. Daga ran da Allah ya nuna mai gaskiyan zai fahimta, kuma muna musu addu'a. Kuma irin wannan ba kasafai muke cewa kafirai ba ne. Da haka mu a 'yan Tatsine ma ba ma kowa muke ganin shi a matsayin kafiri ba, sai wanda misali wa'azi ya zo mishi ya bijire. Amma misali mutumin da misali haka ya fahimci abin kuma wa'azi bai zo mishi ba, to kaga wannan akwai buƙata a ci gaba da mai uzuri har sai ya fahimta. Amma irin su Ɗan Tatsine Masussuka, shi na farko ya san cewa akan bata yake, kuma dalilai sun bayyana masa. Dan yanzu babban tashin hankalin Ɗan Tatsine Masussuka shine ka tara mishi wa ka tara mai yan jarida ka ce su bai tambaya. Dan yanzu ma har tsoron yan jarida yake. Yasa da za ka ga yan jarida sun zo tattauna da shi, za ka ga gaba ɗaya kamanninsa ya canza, babu karsashi tare da shi. Da haka shi yadda ya fahimci wannan tatsinancin nashi daban da yadda su MB da sauran 'yan Tatsine wanda su suka ɗauke ta a matsayin aƙida suke tuntuni ma kafin zuwan Ɗan Tatsine Masussuka. Dama can suna yin tatsinancin su, da irin su Ɗan Gungun suna yin tatsinancin su na san rai. Amma shi Ɗan Tatsine Masussuka yana so ne sai sa in ka duba a tsarin tafiyan Tatsine Masussuka ya bambanta da yadda su Ɗan Gungun suka ɗauke ta. Domin su Ɗan Gungun har a gobe kallon 'yan ɗariƙa suke a matsayin kafirai, amma kaga shi Masussuka da ya zo ya sassauta. Har ma yana cewa karatukan da ya a baya na sukan Salatul Fati da sukan 'yan ɗariƙa a baya, lokacin ya yi ta ne kamar bayi da hankali, kuma ya faɗa, mun saka karatun a nan shafinmu. Ya ce yanzu ya yi hankali, ya gane abin da ya kuskure ne na sukan Salatul Fati, amma fa ba dan ya yarda da ita ba. Amma muna da bidiyon duk ya ci mutuncin Salatul Fati, ya yi zagi, ya yi cin mutunci wa shehunnan ɗariƙa, ya ma ce Shehu Ibrahim mushe ne, Shehu Tijjani mushe ne, duka wa'innan an ji furucin. Kuma a baya ma kusan kafirta su yayi, kuma a baya ba da abokin faɗa irinsu. So amma tun da abin ya zo zuwa ga wani kwangila da aka bashi ne yanzu, dole a dole akwai buƙatar sai da yi da ya sanin abin da ya yi a baya, kuma dole yana buƙatar a sassauta harshe saboda kar a rusa mai kwangila. Dan shi yadda ya ɗauki abin da tsinancin shi daban da yadda su mabiyan shi su suka ɗauke ta. Ina fata kun fahimci abin da kyau. Shi yasa ga wannan babban kwangila da ya ɗauko lokacin da suka so su yi taron Yawmun Rasul a Kano, Ubangiji Ta'ala ya taimake mu muka rusa wannan taron, wanda har yau ba a shirya ta ba. Ya so ya amfani da wannan taron ne kuma ya ɗauki hotunan mutane, ya ɗauki bidiyoyin mutane, ya ce duk wa'innan mabiyan shi ne, kuma ga nasarar da ya yi. To kaga daga nan sai a ci gaba da bashi kwangila. Kuma muna da zargi mai ƙarfi, kuɗi yake samu daga manyan diloli da suke bashi wannan kwangila don ya rusa addinin musulunci. To bari mu san ɗan ƙara dawa da abin baya ku ji.
Mutanenmu waɗanda muke wa kyakkyawar shaida cewa mutane ne masu son zaman lafiya, ‘yan ɗariƙa kenan. To mu a tafiya Alƙur'ani babu butulci. Ko da a ce an ga wani ya kafa hotona yana zagina, saboda na ga akwai wasu daga cikin matasanmu masu bin Ƙur'ani sun fara yin martani. To na farko, ga dukkan ɗalibai waɗanda in dai ina da mutuncin da za su iya sauraren magana ta in na faɗi, to ina son su ja layi, mu sa gaba ga Yi ma masu fitinannun nan ritaya, masu kai iyayen Annabi wuta.
Gaskiya ne.
Domin su 'yan ɗariƙa tsakaninmu da su, kamar yadda na ce.
To kaga yanzu babban makami shi yanzu kaga ba batun maganan mai gaskiya ake magana ba, dan ita gaskiya shine ba ta da ba a mata ado. Sannan ita gaskiya duk wanda ya takale ta, to ba a duba alaka, ba a duba dangantaka, domin ai bijirewa gaskiyan matan Annabi Nuhu ta yi, Allah ya kai ta wuta. Bijirewa gaskiyan matan Annabi wa Lutu ta yi, Allah ya kai ta wuta. Duk da kasantuwan Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila dukulan nara ma'a dakilina. Da haka idan dan Tatsine cewa gaskiya ne yake kai, kuma duk wanda yake soki abin da yake kai, ku ya haƙuri, barin canza batir. Dama na zan saka batir yanzu, ku jira da Allah. To, na canza batir. To, yawa. Yawa, to san batir ne na caji. Insha Allah ta'ala za mu takaita shi. So kaga a ce idan har yana da awa cewa duk wanda ya masa martani kar a masa martani ko me ya faɗa, to kaga ya nuna ba gaskiya kake da awa akai ba, ya nuna cewa interest naka ne da kwangilan kake. In ba haka ba, misali yadda muke maka martani yanzu, misali Janairu ya maka, kuma akwai matakin da aka kai ma ya zafafa, su Malam Arzai sun maka, sannan su waye waye, wasu ba zan iya tuna sunansu ba cikin manyan malaman ɗarika, kai wasu ma sun yi zafin da ya fi namu a kanka. Sannan ga Malam Nasiru Kabara yayi duka a kanka, amma sai ka ce kai ko dukanka suka yi ba za ka masa martani ba. Wannan shi ya nuna cewa ba gaskiya kake kira akai ba. Ma'ana mabiyansa da su nake magana cewa ba gaskiya yake kira akai ba. Idan da gaskiya yake kira akai, da ya kamata sai ya haɗe duk wanda ya masa martani ya soki, kamar yadda kuke da'awar cewa in an soki ɗan Tatsine Masussuka Kur'ani aka soka, to ya kamata ya fahimci cewa yanzu ga 'yan ɗariƙa na suna masa martani. Idan da gaske yake addini kuma da gaske yake zama ya wannan mangaran, to kamata ya duk wanda ya mangare shi ya mangare shi, duk wanda ya kalubalanci da'awarsa to a ga yana kalubalantarsa. To amma da yake manufa ce ta ya kwashi jama'a cikin 'yan ɗariƙa, su kuma 'yan ɗariƙa yanzu sun fara farkawa, to sai suka fara cewa ba su yarda da wannan tafiyar ba. Maja kuma ta watse. Ya aka yi maja ta watse? Saboda ba dan Allah aka gina ta ba. To shi yasa mu tun farko ma ba mu wannan kiran da muke ba wai muna kira ba ne ga 'yan ɗariƙa dan su zo mu haɗa kai mu yaƙe ku. To yau gashi an waye gari ba tare da haɗin kan 'yan ɗariƙan ba, gashi ni ya ku ya koma wannan majar da aka yi ta watse tun kafin ma ta kai ko wata 3 ba ta kai ba, amma ta watse. Amma mu gashi nan gangan muna tsaye akan wannan raddin da muke muku, amma har yanzu ko gezo kuma ba ku ɗiba mutane daga cikin mu ba. To ina fata wannan zai isa zuwa gare ku. Ɗaya kenan. Abu na gaba shine 'yan ɗariƙa da suka ɗauki cewa Masussuka wani aiki yake wanda yake yi domin ya rusa tafiyar Izala ko Ahlus Sunna, har suna jin daɗin mangaran da yake yi. To ku sani fa wannan abin da kuke wani babban zagi ne da cin mutunci zuwa. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku ya guri da zo abin ya yanke saboda network. So amma insha Allah yanzu abin ya dawo. A ci gaba da mana sharing saboda saƙon ya isa. Yanzu na ce misali yan ɗariƙun da suke ganin cewa raddin da ɗan Tatsine yake yi wa Ahlus Sunna da kuma ruguza hadisai, har yasa ka'idan hadisai guda uku yake cewa hadisai idan bai ci karo da Alkur'ani ba, idan hadisai ba su zagi Annaba ba, idan hadisai ba su zo sun koyar da ta'addanci ba, shi to shi ba yi da matsala da wannan hadisan, amma ba wai ya yarda da hadisan ba ne, ba zai mangar wannan hadisan ba. To yanzu ko 'yan ɗariƙa da kuke ganin cewa wannan wata hidima ne shi ɗan Tatsine Masussuka yake wa addini, kuke ganin kamar yana kan gaskiya, hakan yana ba ku nishaɗi wajen a rushe sunna Annabi, a ɗauko hadisan a musu mummunan fasara, a basu wancan ma'anar cikin uku da ya ambata. To ina so zan muku wani tambaya. Idan da zaka tambayi ɗan ɗariƙa tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, dan girman Allah wane ne ya fi hankali? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da kuma wato ainihin Shehu Dahiru Bauchi, wa ya fi son Annabi? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wa ya fi ilimi?
Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin Ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wa yafi wani hangen nesa? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Tsakanin Ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wa yafi yi wa addini hidima? Zai ce maka Shehu Dahiru Bauchi. Duka wannan idan ka haɗa, amsar ƙwaya ɗaya ce, shine Shehu Dahiru Bauchi nesa yake da Ɗan Tatsine Masussuka, ba ma haɗi. To amma ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi yana kallon hadisan ta'addanci a cikin Bukhari, bai iya zuwa ya warware ta irin warwaran da Masussuka yake mata ba a yau da kuke ganin daidai yake, har ma kuma kuna ambata cewa kun yadda cewa akwai hadisan ta'addanci a cikin Bukhari da Muslim? Ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi duk kishin shiga Annabi bai iya kawar da wa'annan hadisan ba sai da Ɗan Tatsine Masussuka ya zo? Na rantse da Allah, wannan zagi ne ga Shehu Dahiru Bauchi. Ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi ya ga hadisan cin mutunci wa Annabi, cin mutuncin Annabi, tare da cewa kuna da'awar cewa Shehu Dahiru Bauchi mutum ne mai kishin Annabi, mai son Annabi, amma a tsawon da'awar da Shehu Dahiru Bauchi ya yi bai iya zuwa ya cire wa'annan hadisan ko ya karantar da 'yan ɗariƙa cewa wa'annan hadisan da suka ci mutuncin Annabi kar ku yarda da shi ba? Ya bari aka ci gaba da tafiya a haka. To wannan tuhuma cewa Shehu Dahiru Bauchi ya ɓoye ilimi kuma ya ci amanan manzon Allah, yana ganin cin mutunci cikin littafan musulunci bai fito ya kalubalanci wannan cin mutunci ba kamar yadda Ɗan Tatsine Masussuka yake yi. Ya aka yi Shehu Dahiru Bauchi a duk da a wanda ya yi shekara aru aru a wannan ƙasan bai zauna ya lura da cewa akwai hadisan da suka ci karo da Alkur'ani cikin Sahih Bukhari da Muslim ba? Suka zo haka suka wuce. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani duk suka karanta Sahih Bukharin nan, suka zo suka rubuta littafansu ƙarƙashin wannan Sahih Bukharin, suka yi tafsirin Alkur'anin su ƙarƙashin tafsirin wato Sahih Bukhari. Duka ba su ga wa'annan abubuwan ba sai Shehu Masussuka yanzu Ɗan Tatsi ne shine. Anya ɗan ɗariƙa kana da hankali? Wannan abin fa da kake tamkar cin mutunci ne wa shehunnanka, domin kaman kana gaya mana cewa shehunnanka sun gaza a ilimi. Yanzu Masussuka ke ba da sabon ilimin da shehunnanku suka kasa. Shehu Dahiru Bauchi da shehunnanku sun gaza faɗa da Izala kuma sun gaza cin riba. Izala ta yi naso, Ahlus Sunna suka yi naso, suka cika ƙasan nan. Kuna so ku gaya mana Shehu Dahiru Bauchi duk shekarun nan, tare da cewa ya fi Ɗan Tatsine Masussuka hankali, ya fi shi san Annabi, ya fi shi duk wani abu, wani qualities da ake magana, kun yadda da wannan a tsarin tafiyar ku, amma a yau kuna ganin cewa Shehu Ɗan Tatsine Masussuka ya mafa muku Shehu Dahiru Bauchi. To wannan zagin fa ba akan me yake kuma, akan Shehu Dahiru Bauchi yake kuma, dan shine mai cin amanan da ya bakku ba ku gano wannan ba sai da Ɗan Tatsine Masussuka ya zo ya kawo shi. To muna so yanzu ku gaya mana tsakanin Ɗan Tatsine Masussuka da Shehu Dahiru Bauchi, wane ne asalin masoyin manzo Allah, kuma wane ne asalin mutumin da yake bayyana gaskiya wa addinin Allah? Wannan kenan zuwa ga 'yan ɗariƙa ko? To sai kuma 'yan Tatsine. Ku kuma 'yan Tatsine da kuke cewa wai a cikin Qur'ani da muke cewa hadisai bayani ne na Alƙur'ani, tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Kai manzon Allah, mun saukar maka da Alƙur'ani domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Sai muka ce to Annabi ya zo ya yi jawabin Alƙur'ani ko bai ba? Ɗan Tatsi ne Masussuka ya ce Annabi ya yi jawabi, amma sai dai jawabin Annabi yana cikin Kur'ani. To ga wasu tambayoyi da basu wuce guda uku ba, duk da tambayoyin sun fi guda 100 wanda za mu muku, sun fi 100. Malam Kabiru Gombe ba ya takaita ne ba dan wai iyakan 100n ba ne, amma ni ina da tambayoyi sun fi 100 wanda nake buƙata ku bani fassara manzon Allah. Yanzu bari mu fara da aya na farko cikin Suratul Ahqaf. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma kuntu bid'an wa ma kuntu bid'an minar rusuli, sai ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Allah yake cewa qul ma kuntu, kai ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, ma kuntu bid'an minar rusuli, ban kasance wato fararren manzo ba, ni ne farkon manzon da aka fara turowa ba. Sannan wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, sannan ban san me zai same ni ba, sannan ban san me za a muku ba. Sai Kiristoci suka ce manzon Allah kenan yana nufin bai san me zai same shi a lahira, bai san makoman shi a lahira ba, sannan bai san makoman mabiyan shi ba. To shin wani jawabi Annabi, ina son jawabin manzon Allah ƙarƙashin wannan aya wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ba tare da kai ne zaka man jawabin ba, a'a, zaka faɗa cewa ka haɗu da Annabi, ga kuma inda aka samu jawabin manzon Allah cikin Qur'ani da ya fassara wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Shin Annabi bai san abin da zai raska a lahira ba kenan da ya ce ban san me za a min ba, Ban san me Allah zai min ba, sannan kuma ban san me Allah zai muku ba. Yana nufin a lahira annabi bai da tabbas, mabiyan annabi ba su da tabbas, ko kuwa a duniya ake nufi? To ni ban san jawabin ɗan tatsi ne, ina son jawabin manzon Allah da kuka ce akwai ta cikin Qur'ani, inda annabi ya fassara wa ma yaf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ɗaya kenan ko? Aya ta biyu, sura ta biyu shine da Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ama, sai ce wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra, sai ce amma man istagna wa ma alayka alla yazakka fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yaksha. Da Allah ya ce abasa wa tawalla, ya murtuke fuska ya juya baya, an ja'ahu al'a'ama, saboda makaho ya zo masa. To na farko, wane ne ya juya baya? Wane ne ya juya baya? Annabi Muhammadu ne ko wani mutum ne Allah yake ba da labarinsa? To ban san jawabin kowa sai jawabin Annabi Muhammadu. Tafsirin Annabi nake so in ji akan abasa wata walla, ba tafsirin ɗan tatsina masussuka ba, tunda kun ce akwai jawabin cikin Qur'ani. Ba ma la hajata lana ilal hadisi, la hajata lana ilal hadisi, kafana alquran, wato Qur'ani ya ishe mu. To kenan tunda Qur'ani ya ishe mu, akwai duk jawabin da Annabi yayi akan wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Tunda duk akwai wannan jawabin cikin Alqur'ani, dan Allah waye abasa wata walla? Wane ne ya murtuke fuska wa juya baya a wannan aya? Ban so kai mun wata jawabi kawai cewa za ka yi Annabi gashi nan da bakin sa yi jawabin ga wanda ya murtuke fuska ya juya baya. An ja'ahul a'ama, saboda makahu ya zo masa. Wane ne makahu ya zo masa? Shin Annabi Muhammadu ne ko wani mutum ne na daban? Ban san jawabin ɗan tatsi ne, ina son jawabi ne tare da ayar da za ta kawo wanda Annabi ne yayi jawabi da kansa cikin Qur'ani da kuka ce akwai wannan jawabin. Ina so ku kawo min waye wannan da makaho ya zo masa, kuma waye wannan makahon. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ma yudrika la'allahu yazakka, ya akai kasancewa al'amarinsa cewa zai samu tsarki, zai tsarkaka, aw yazakkaru fatanfa aw zikira, ko kuma zai amfana, wato wannan wa'azin kuma ya amfanar da shi. Allah ya ce amma man istagna, gabarin wa'innan da suka zamanto cewa masu wadata ne, fa anta lahu tasadda. Allah ya ce kana kange shi. Wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tazkira. Wa'innan ayoyin cikin suratul Abasa, dan girman Allah ina son ɗan tatsina masussuka ya kalli ubangijinsa, kar ya dubi kwangilman kwangilan da ya ɗauko, ya duba girman ubangijinsa, ya bayyana wa duniya wane ne, ina jawabin da Annabi ya mana akan wannan aya cewa ga abin da take nufi. Ba na buƙatan jawabin ka dan ba kai Allah ya aiko mana ba. Idan ka ce to ai Annabi ya yi jawabin komai cikin Qur'ani, da an magana sai ku ce ai mutum na neman gazawan Qur'ani ne. To ta ina muka nemi gazawan Qur'ani? Bayan Allah ne ya ce mu jira Annabi ya mana jawabin, sai kuka ce akwai jawabin, ai muka ce ga jawabin Annabi cikin hadisansa, sai kuka ce a'a wai jawabin Annabin yana cikin wai me, wai yana cikin wai Qur'ani. Shi ne nace to yanzu ku zo ku fassara mana abasa wata walla. Ni jawabin Annabi nake nema game da abasa wata walla. Sura na biyu kenan ko? Sura na biyu kenan. Sura na uku, akwai sarki da Allah ya ambata cikin Qur'ani, ɗaya cikin suratul Qaf, ɗaya cikin suratul Dukhan ne nake gani, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato ainihin amhum khairun am qaumi tubba'in wallazina min qablihim, shin su ne suka fi alheri ko mutanen Tubba da waɗanda suka gabace su? Ina son jawabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Qur'ani, wane ne Tubba kuma su waye mutanen Tubba? An fahimta? Su waye mutanen Tubba? Amhum khairum an qaumi tubba'in. An fahimta? Su waye mutanen Tubba? Wannan jawabin so nake Annabi yayi. Ku kawo inda Annabi yayi jawabin mutanen Tubba. Idan ba ku kawo ba to mu muna da shi cikin hadisi. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Wannan ita ce tsarin tambayoyin da nake so in yi. Abu na gaba shine sura na uku. Sura na uku. Sura na uku da nake so ku yi jawabi, duk da akwai su da yawa fa. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa. Wa ala salasati allazina khulifu. Mutanen nan guda uku da Allah subhanahu wata'ala yake cewa sun gudu daga wajen yaki.
Ina son amin jawabi. Ina zuwa, zan buɗe layin kiran Allah ya yarda. Da Allah ya ce wa ala thalathati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Da Ubangiji ya ce wa ala thalathati alladhina kullifu, mutanen nan guda uku da suka ki zuwa wajen yaki, hatta idza daqat alaihim al-ardu, har sai da ƙasa ta musu kunci, bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum, zuciyarsu ransu ta musu kunci, wa zannu, suka tabbatar da Allah malja'a min Allah, babu wata mafaka illa ilaihi, sai zuwa ga Allah, thumma taba alaihim, Allah sai ya karɓi tuban su, liyatubu. Allah ce inna Allah huwa tawwabur rahim. Yace ya ayyuhallazina amanu taqullaha, sai ce wa kunu ma'as sadiqina. Dan Allah ina son jawabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya fassara wa ala thalathati allazina kullifu, yayi jawabanta. Shikenan, ba zan cika tambayoyin ba saboda kasu muku yawa. Ina so ku gaya wa duniya su wane ne wa ala thalathati allazina khulifu, mutane ukun nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sun gudu daga wajen yaki, kuma me suka yi da suka gudu daga wajen yaki, kuma wani irin mataki aka ɗauka a kansu da Allah ya ce ƙasa ta musu kunci, kuma su waye mutane uku? Kaga ba zai yiwu a ce Allah bai bayyana ba. To ni jawabin Annabi Muhammad nake nema, ban san jawabin ka. Idan ka kawo jawabin ka, to shi ki tabbatar da kai Dan Tatsine ne dan Kala Kato. Ka ki jawabin Annabi, kai kuma kana so mu yadda da taka. Wannan shine jawabin mu. Idan mutum bai yi wannan ba, to ya tabbata zindiki, kafiri, arne, wanda yake gaba da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zan takaita anan. Sannan magana ta kusan ta ƙarshe da zan yi game da wato ainihin jawabi, wai sai nake ganin wasu mutane suna cewa wai duk maganganun da nake yi wai ina so ne Dan Tatsine Masussuka ya tanka ya ambaci sunana. Shi Dan Tatsine Masussuka ya san mun san shi, kar ta san kar. Amma ku da yake ku ƴan kore ne, in abi ya rima a sha kiɗa ne, ba za ku taɓa gane me muke magana akai ba. Amma shi ai ya gane yaran. Amma wallahi ni dai na fi ƙarfin wai Ɗan Tatsine Masussuka wai ina jira ya magana akai na a sannan, dan wallahi ko rantsuwa na babu kafara, kafin a san Ɗan Tatsine Masussuka a media ne aka fara sani. Kuma wannan tahaddusan bi ni'matillahi ne la fakhara, domin ita ɗaukaka ba wani abu ba ne, magana ake ta ka samu yadda a wajen Allah. Amma tunda ɗaukaka kuke magana akai, to za mu auna muku da awan da kuka yi. Shin tsakanin ni da Ɗan Tatsine Masussuka wa aka fara sani a media? Duka yaushe aka fara sanin Ɗan Tatsine Masussuka? Amma mun yi shekara shekaru. Duk mutumin da kaga bai san mu a media ba, in dai yana bin harkar wa'azi, to ko dai na farko dai bako ne a media, duka bai wuce shekara 2 da siyan waya da buɗe account a media ba, tsakanin YouTube da Facebook har ma da TikTok ɗin. Duk da ni ban fiye TikTok sosai ba, ban fiye yin TikTok sosai ba. Ko dai kaga mutum ne wanda bai san media ba, bako ne a media, kawai ya zo ya yi tara in tara, sai ga da wani Ɗan Tatsine Masussuka, sai ya ga muna masa raddi, sai yake ganin cewa kamar mu shi aka san shi, mu ne ba a sani ba. Na rantse da Allah, al-ma'ruf la yu'arraf, wanda aka san shi baya buƙata sai ayi jawabansa. Amma ba wannan shine abin alfaharin mu ba. Abin alfaharin mu shine mutane su gane gaskiya. Abin alfaharin mu shine abin da muke ya zama dan Allah muke. Amma wallahi inda za ku gane fitinar da take cikin ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ka, na rantse da Allah ba ma za ku kawo shi a matsayin ma'auni da za ku ce kuna muna jira. To wai shi sunayen da yake sawa mutane daraja ce? Allah ya ce bi'sa lismul fusuqu ba'dal iman, tur da sunayen fasikanci bayan suna na imani. Ina da sunana na imani, to kuna tunanin a naku jahilcin jira nake sai an sa min sunan fasikanci sai in ɗaukaka, bayan Allah ya ce sunan imani ita tafi dacewa, kuma tur da sunan fasikanci bayan na imani? Sai kuke ganin ɗaukakan shine ya ambaci sunayen mutane, ya dinga canza masa suna, yana sa duk wannan fa haku za ku iya wannan tafsirin da yake yi. Domin in dai sa sunan manza ne, kowa fa ya iya. In zagi ne, ba ta da makaranta. Wane ne yake neman ɗaukaka a wajensa? Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza, man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk mutumin da yake nan izza, yana izza na wajen Allah. Amma na rantse muku da Allah, na fi ƙarfin wai in zo in zauna wai ina wannan martanin dan Tatsine Masussuka wai ambace ni. To shi Allah ne da in ya ambace ni zan yi daraja? Shi manzon Allah ne? Duk inda karatun shi kake tunani yana tafiya, yana wannan tafiya fiye da inda yake tafiya. Kafin ya fara media, tuntuna muna media, kuma mun buga da 'yan iskan da suka fi shi, kuma mun kai su ƙasa da ikon Allah. Kuma kamar yadda kuka sani, mu ne ma tukuna ma za mu yi masa gori. Ya mun nuna alaika an aslamu Qul la tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani. Mu ne za mu masa gori, saboda mu ne ma muka kafin manyan malamai masa san wannan ɗan Tatsine masu sukan yana haukan nan. Mu ne ma mafinki masa raddi ma fa, tun ma yana tanka mu bai kiran sunan mu, ya koma ma ya daina, ya koma ma kawai sai ya fahimci tunda mu mun gane logan sa, muna bin shi kafa da kafa. To yana jira manyan malamai su mar raddi. Ba dan mun masa raddi, Allah ya taimaka muna masa raddi ma dan girman abin da yake fara, ba dan ya isa ba. Ina rantse muku da Allah, in dai a irin ilimi ne na hujja, na rantse da Allah ni ba ma sa'ansa ba ne, saboda ba yi da ilimin da yake fariya da shi da za a ce wa ya fi ƙarfin mu mu fada ya fada. Ba yi da wannan ilimin. Kuma malaman mu sun masa yawan da ba su da lokacin da za su ce za su fada ya fada. In kaga suna martani, to ba ma shi suke wa martani ba, irin aqida da ya zo da shi wanda tuntuna suna cikin littafan musulunci, ita suke wa martani dan jahilan da ake ruɗa su gane, amma ba dan ya isa ba. Wannan waye dan da tsina masu suka matsoraci ma irinsa, matsoraci irinsa wanda baya yadda a zauna a tattauna, wanda ɗalibansa ma sun fi shi jaramta, suna iya yadda a tattauna da su. Amma matsoraci mutum irin wannan wanda da aka yi maganan muƙabala tsurewa ya ka dube shi yanzu har ya rame fa, ka kalle shi wallahi har ya rame saboda bugu ko ta ko ina. Malam, majar da kake da'awa ta watse, ta watse, kuma ba za ta sake haɗuwa. Kuma mun ma baki, kuma mun faɗa ai cewa wallahi ba inda za ta je. Saboda me? Allah subhanahu wataala ce bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu. Allah ce fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifuna. Allah ce haka muke ɗaukan ƙarya mu kwalata akan gaskiya, haka muke ɗaukan gaskiya mu kwalata akan ƙarya, sai ta watsa wannan ƙarya. To kaga wannan ya nuna cewa kaga duk abin da muke da'awa akai, muke kuma magana akai, magana ce ta gaskiya. Kuma gashi nan ba a je ko ina ba, ko daga wannan watsewar majin zaka fahimci cewa ba akan gaskiya yake ba. Domin su yan dariƙa yan sun fahimci ba wai mu yake wa ritaya ba, su yake wa ritaya. Domin mabiyansu yake kwashewa yake mai da su Yan Tatsine. Zaka je ka duba comment ɗin Tan Tatsine masu suka, na rantsi da Allah za ka ga cewa mafi yawancin waɗanda suke masa comment yan dariƙa ne. Saboda ba su Yan Tatsine ai ba su da yawan da za su yi irin wannan comment ɗin. Kuma mafi yawancin masu following ɗin shafin sa Yan Tatsine, menene, yan dariƙa ne su suke wannan. Amma kaga yanzu da ya fahimci cewa yan dariƙa sun fara farka, shine yanzu ya fara sakin guntun bidiyoyin nan domin me? Ya wayan musu da kai kan cewa dan Allah mabiyansu su daina musu raddi, saboda kar su ci gaba da fusata yan dariƙa su watsa mishi mabiyan da su fara ɗiba. To in Allah ya da duk wanda ka batar, in Allah ya da sai Allah ya ganar da shi. Saboda ganarwan ta Allah ce. Ka daina tunanin dabararka da wannan shubuhar da kake yadawa ita ke taimakon ka kake samu mutane. Duka kwana nawa ne zaka watse? Duk wannan followers da kake nema a Facebook, kullum a ɗauko hoton shafin ka, gashi ne yanzu ka kai mutane 200,000. To mutane mu yanzu mu ina ruwanmu da followers? Wallahi duk wanda kaga yana da followers bako ne a Facebook, bako ne a media. Ba ma ruran followers. Saboda me? Mu mun fi ƙarfin ko a ina muka yi karatu Allah zai daga karatun. Ba muna jira ba ne sai mun tara followers Allah zai daga karatun mu. Amma mu mun tabbata cewa ko wannan hayaniyar ta kwanta muna da abin fada. Dama can a karantarwa aka samu. Amma kai da hayaniyar ta kwanta da ire-iren ka, wallahi wannan hayaniyar shikenan an daina jin duriyarka. Kuma ka gwada daina zagin Izala ka gani, ka daina zagin Ahlus Sunna, ka ga in zaka kai labari, ka ga in za ci gaba da biya shi yarin. Duka suna zuwa ne saboda wannan wawancin da kake yi. Baka da bambanci da yan drama da suke drama, kaga mutane sun taru kawai suna zuwa drama ne dan suna jin daɗin drama, amma ba wai suna son dan draman ba, dan dariyar da yake bayarwa ne a je a taro. Na rantsi da Allah Dan Tatsine masu suka bai da bambanci da masu wasa da maciji da kura. Za ga mutane sun taru, duk waɗanda suka taru na masoyan masu wasa da kura ne, suna zuwa ne dan wasa da kuran, da kura za ta gudu kowa za tsaya zai yi. Saboda ka bai da bambanci da yan cale-cale, bai da bambanci da yan bori. Duka waɗannan yan kallon suna zuwa ne kawai dan interest nasu, ba dan interest naka ba. Suna zuwa ne kawai dan su fa'ida su wato aine ai na yi kalubalance su, na ce to da za ka tambayi duk wani mabiyin Ɗan Tatsine Masussuka tun daga farawan da'awan Ɗan Tatsine Masussuka zuwa yanzu, dan Allah ya gaya maka abu guda biyar da ya amfana da shi na addini wanda da bai san su ba yanzu ya sani, wanda ya ƙaru da shi a harkar sallah ko azumi ko wani abu makamancin wannan, guda biyar kawai. Na rantsa da Allah dai ka yanka su, ba za su iya baka jawabi ba. La yakadu yubin, wallahi la yakadu yubin. To a taƙaice wannan shine. Duk kuma shubhan da ya kawo na hadisai yanzu kusan diya ma rage, saboda abin faɗan ya kare. Kusan yanzu za ga maimaici yake yi, duk bidiyoyin baya yake zuwa ya ɗauko ya maimaita su. To in Allah ya da zan ba da dama mutane masu kiran waya za su kira insha Allah ta'ala, kamar na minti 10 haka. Minti 10 za mu bayar, ba za mu cika jawaban ba, ba za mu ba da dama a kira da yawa ba, za mu ba da dama ne kawai mai kinta ne su kira na minti 10. To kusan zan ce ina in Allah ya da wannan jawabin da na yi, Kafiyatun ne shafiya, kafiya ce kuma shafiya ce. In Allah ya yarda babu wani jawabi da mutum zai zo ya ce zai rude mu. Yadda muka ga muke ɗaukan wannan martanin, ba muna yin shi ba ne dan neman ɗaukaka, saboda mu Allah ya riga ya ba mu ɗaukaka. Ba muna mai shi ba ne dan neman duniya, Allah ya rufa mana asiri. Duk wani abin da kake lissafi, wallahi ba shi ba ne. Ubangijin ku, ubangijin mu shi yafi kowa sanin wanda yake yi dan shi. Mun ce mun ɗauki wannan raddin ne da suna ba wai dan me yake cewa, wallahi kamar yadda kaga mun ɗauki sallah, haka muka ɗauki wannan raddin. Ina rantse maka da Allah. To ga yana na sake number a comment, duk wanda zai iya kira ta WhatsApp, WhatsApp only. Zaka iya kira in akwai tambayoyi, in akwai wanda kuma ɗan Tatsine zai iya ba mu amsan wa'innan tambayoyin da muka yi cewa ga jawabin Annabi cikin Qur'ani da akan wa'innan ayoyi, to muna maraba da shi. Ku yi sauri da Allah, saboda wa'innan menene batiran sun kusa karewa, saura ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya, in wannan ya ɗauke saura ɗaya. Mun shanye cajin wannan. Allah ya yarda. Allah ya mana sabati. So wanda zai kira ya kira ta WhatsApp kawai. Ya kira ta WhatsApp. Masu kira, mun ba da minti 10 na kira. Wanda zai kira, idan gaisuwa ne, dan Allah mun gode, ba sai ka kira ka mana gaisuwa ba, tambaya kawai muke so. Duk wanda yake da tambaya muke so ya kira, amma ba mu san bukatan gaisuwa. In gaisuwa ne, mun gode, kana ma iya aje gaisuwan ta WhatsApp, in Allah ya da za mu amsa maka. So ga kiran wani bawan Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da zuwa malam. Da wa muke magana?
Da kai barka da warhaka.
Yawa, barka.
Kana magana da Halilu Suleiman daga nan Zamfara State.
To malam, barka da zuwa, ya Zamfara?
Alhamdulillah, alhamdulillah. A malam, gaskiya wannan bayanin da wannan faɗakarwar da kuka yi, gaskiya malam muna karuwa sosai sosai, kuma wannan da'awa ta su masu suka gaskiya tana rushewa malam.
A tana rushewa da izinin Allah. Ai ka san jawabin da ake din shine yake ƙara taimakon mutane wajen ƙara fa'idantuwa. Amma shirya ta Allah ce.
Gaskiya shari'a ta Allah ce, amma malam, dalili saboda faɗakarwar da ake yi da wasu abubuwa, gaskiya duk wanda bai gane ba yanzu kan wanda ma yake gani akwai wani abu wanda zai iya tsinta a cikin shi da a wata masussuka, to yanzu kan ya gane ba abun tsinta. Gaskiya ana na ana tawakkali. To yanzu ma in zaka iya duba, akwai wasu na yan ƙauye wanda ba su waye da irin da'awar da yake a yanzu. To gaskiya sun fara Da shi suna kama su.
Sun fara wayewa. Gaskiya ne. To Allah ya ƙara taimakon mu baki ɗaya. Mun gode sosai malam. Kuma insha Allah ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da jawabi. Mun gode. To wannan yana ƙara jawabi ne. To mun gode, Allah ta'ala ya taimake mu. Muna son masu tambaya ne kuma musamman wannan filin mun bar shi zuwa ga 'yan tatsi ne. Ka san da suna ɗan ƙarfin hali su kira. So amma yanzu ba sa kira. Sai dai su zo su sauka a comment su yi zagi. So mun gode ma, zagin ma shi ma wata na zaka daina. Allah ya da wata rana ana zaune zaka fahimci gaskiya. Saboda manufar mu shine ba wai mu ci mutuncin wani ba ko mu nuna ma wani sana'a, manufar mu shine ya za ka fahimci gaskiya. Mun ba da minti 10 ne saboda muna so zuwa 9 da minti kamar 10 mu sauka. Eh, insha Allah ta'ala, saboda na ji an ce dan Tatsine Masussuka zai yi mangara daga ƙarfe 9 zuwa 10. Duk da baya ba da lambobin kira, to amma za mu bashi ya ɗan yi mangaran shi. Sai mu kuma gama da wani abin zai sake da wani renin wayan zai zo. Eh, za mu sauka idan mutane ba su kira ba, mun sami kira ɗaya, su kuma muna so za mu ɗauki kamar kira uku haka. Idan akwai tambaya ka yi, in gaisuwa ne mun gode, ba sai ka kira ba. Muna buƙatar tambaya ne ko kuma ƙarin jawabi na wani abin da baka yi ko ba mu sani ba, ko kuma gyara, duka wannan ƙofa abu da yake insha Allah ta'ala. Shi yasa alhamdulillah wannan jawaban da muka yi, Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfikin da mun isar da su yadda ya kamata, kuma ban manta da ko ɗaya ba a cikin jawaban da na buƙata. Kamar yadda na ce, tambayoyi game da ayoyin Qur'ani da muke buƙata a mana jawabinsa, annabi su kawo mana inda annabi ya yi jawabin shi.
Shikenan, mu yanzu da abin da za mu ringa kalubalantar ku kenan, tunda kun ce jawabin da yake cikin Bukhari da Muslim ba jawabin Annabi ba ne. To muna jira ku kawo mana inda Annabi yayi jawabi, inda Annabi yayi jawabi da kansa game da wa'innan ayoyin da muka kawo. Idan ka ce a'a, jawabin ka zaka yi, ba ma bukatan jawabin ka, dan ba ka ya kai ko mana ba. Muna bukatan jawabin Annabi ne. Domin an ce duk wanda ya daina tsayon wata ai sai ya Hausa mai gyara. Ya Hausa mai gyara. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya mana sabati, ya mana tawfiki. Zan tsaya a nan kuma za mu dakatar da live din insha Allah ta'ala. Idan akwai wasu ƙarin jawabi, to za ku ci gaba da jin mu a wannan shafi insha Allah ta'ala. Yanzu dai wannan shafin shine babban shafin mu in Allah ya yarda, saboda muna da wani babban shafi da muke da shi, amma mun samu matsala da wannan shafin, shine asalin ba wannan kuma shine shafin mu na biyu. Da haka in ma akwai wanda kake ganin ya daɗe bai ga karatun mu ba, so kai mishi sharing din wannan shafin domin ya ci gaba da ganin karatuka da ya saba gani tun ada. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Tara yayi, nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe da ku baki da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.